An gama ɗabi'a daga Annabi, an gama ɗabi'a mai burgewa.
An gama ɗabi'a daga Annabi, an gama ɗabi'a mai burgewa.
Ya Rabbul Kudusi, karfafe mata babban ɗamara. Mai yi da daɗi don mu zakiru kai mana sutura. A dukkan lamari yarda danka muke yawon dara. Da tuban gajiya kai mana baiwan fikira. Roƙon da muke dawwamar mu cikin kyan tafiya mai ɗorewa.
An gama ɗabi'a daga Annabi, an gama ɗabi'a mai burgewa.
Salatin tafiya wanda ke daɗa kokkore duhu. Ka ƙara ka daɗa gwargwadon girman Misbahu. Mai sa sinar kaunu kaf da biɗar gun sulhu. Da sirrin ginuwar wahadar ka wallahu. In ka karɓi salatin Rabbu, bar mu a tsarin tafiyan masu isarwa.
An gama ɗabi'a daga Annabi, an gama ɗabi'a mai burgewa.
Jirgin tafiya mai safara baka gajiya. Uban alkhairi ɗan gida mai kalmar shirya. Mai kyan ɗabi'a sa maƙiya kukan gajiya. Kai musu nisa sidi jagoran tarbiyya. Da muka kai mu muna bayan ka sharifi ba juyawa.
An gama ɗabi'a daga Annabi, an gama ɗabi'a mai burgewa.
Salamu alaika sirrin shuhurar Allahu. Salamu alaika makwafin ɗabi'ar Allahu. Salamu alaika jajirtacce sa sulhu. Salamu alaika suturar bayi musu babu. Mai sarari ne amsa mini ya mai ɗabi'an burgewa.
An gama ɗabi'a daga Annabi, an gama ɗabi'a mai burgewa.
Duba ka tuna ai Allah ya gama magana. Wa innaka la'ala ku cika mini ƙarshen maganar. Dukkan ɗabi'a a gabansa suke yin risina. Al'aminu shi yake ko a gun maƙiya mushina. Tilas mu faɗi daga Annaba an gama ɗabi'a mai burgewa.
An gama ɗabi'a daga Annabi, an gama ɗabi'a mai burgewa.
In ka ɗau amana a bayi wa ya kai ma'aiki, kau da kai da kara malam bakinin ma'aiki. In ka ɗauki kunyar ma'aiki sai ka kama baki, tausayi da jin kai wannan sai farin ma'aiki. Al'alar halittu du ya ɗauke su ba gazawa.
An gama ɗabi'a daga Annabi, an gama ɗabi'a mai burgewa.
Ba ya saka sharran da sharran ɗan uwa biyo ni, shi ya dura wautar wawayen da da yau kuji ni. Abuwar ma'aiki ta fi gaban gaban tunani, an yi an gama Annabi ne mai zamuna da ƙarni. In ka ɗau ɗabi'u Annabi shi ne ƙurewa.
Assalatu wassalamu alaika ya ainul muradi ya manba'ul ibadi ya ɗan haya rasulu sunan kare kalilu sarki a kyau jamilu baba gurin batulu ya shugaba jakada ya bayyanar ibada ya sidi mahamuda ya garkuwar musiba ya mai faɗa a karɓa ya mai kawar da jarfar bayi sayyiduna Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na tuno hadisin Sayyida Aisha, ku zo ku ji ni. An tambaye ta kan ɗabi'un Sayyidil Kauni, nan ta ba da amsa tana mai yi wa kaunu nuni. Dukkanin ɗabi'un Annabi na cikin Ƙur'ani, farko da ƙarshe ɗabi'u gun shi ke cikewa.
أنت فريد بلا المثاني يا مدني فوق الفواقي isar ka ce ke sani tsumayi. Taskar Allah kyautar ka ce ke sa a bilayi. Shagalin Allah ta ko'ina yayin ka ake yi. Duk mai wayo wallahi.
Da sha'ani da za ya kai sha'anin kama aiki. ‘Yan ahababun kamar riƙe tutar kama aiki. Ba mu sabati da juriya kullum mu yi aiki. Santar bayi da rabbana a riƙe ka kaɗai shine burgewa. Ba a burga da dukiya ko wani murki, ko ilimi kai ku bar ni nima in cika baki. In ba na faɗinsa ba a barsa ya fi tsaya aboki. Sai da ma'aiki ake rabauta mai raba aiki. Yakubu ni ne nake faɗa a cikinsa kaɗai muke shanawa.
Shi ne special ko ga Allah babu irin shi, manzan manzanni duk wani jalla na ƙasan shi, babu wanda zai sha abun Allahu sai da san shi. ‘Yan uwa kuna ji to ku taho mu je gurin shi, rahama da jin kai duk rabo annabinmu ne ke rabawa. Mai tashin gawa bayan ta mutu si magana, sai manzan Allah na gaban sani da tunanina. Shi ya tashi rigalu ‘yan uwa har in za ku tuna. Mai magana da ice yaya kake tuna maulana, lallai manzan nan ‘yan uwa shi ya dace mi riƙewa.
Wa ya kamata a so in banda karimi? Wa ya kamata a bi in banda azimi? Wa ya ga Allah banda imami? Wa ya gatan rabbul harmi? Sai ɗaya tilo kwalma asumi, gagara komai mai sa kaifi, ƙarfin ƙarfi annabi kafi, ka isar wa bayi da rabbuna sayyiduna Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ya ƙarshen girma ya maimayar da akwai babu, nufusul arwahu Mahamudi ya gaibun gaibu, saidin sadati salamun alaika mabubu, da akwai ɗin Allah duk waninka ya zamto babu, duk wanda ya bi ka wallahi ko ɗan zina ne zai dacewa.
Kamar ka Allah ya gama yi ba zai ƙara ba, tun kan zaɓi manzan Allah kai aka zaɓa, kowa ya koyi wani alkhairi gunka ya duba, mai irin ɗabi'un Zuljalalu Allah rabba, duk wanda zai tsaya ana gaya mar ɗabi'unka bai kusawa. Ya wanda kyan ɗabi'unsa ke gaji da komai, gashi gumbatun ƙarfi irinsa ba a jamai, ka zo da sharri ya ma alkhairi babu komai, shi yasa rabbuna da kansa yake yaba mai, wa innaka la ala kulkin azimin ya yaban ƙarawa. Saboda kyawun ɗabi'unsa ra'ufin rahimun, har wani suna aka samar wato karimun, zama da shi ne ake cewa jannatun na'imun, ashe san wanin sayawa ne ko kuma haramun. Auta na sidi ni kai mun sannan yabanka kuma ban dainawa.
Shin wai ina kamar dai ma'aiki ne ban jiya ba, kamili cikakke min kizo mai cika da haiba, tarbiyar ilahu ban ji kamar sabon kunya ba, haddarin ladabi biyayya ban ji mai sa'a ba, mai cikakken ɗabi'a annabi kamilin kurewa.
Ga cikar nutsuwa da nabdu komai yake yi, ko mu'amala ma annabi cif da cif yake yi. Ina kamar habibi annabi ta kamar buwayi, lamarin ilahu ko ta ina ta kai yake yi. Gaban sani ga kowa annabi ladabin kurewa.
Sa annabi ba shi yin fahari, mai riko da hanyar sa annabi ba shi yin garari, baya cutar da kowa aminu babban al'amari, mai cikar ɗabi'a da shi Allahu ke fahari. Sardaunan ka ne kai mun lamanin daɗawa.
An gama ɗabi'a daga annabi, an gama ɗabi'a mai burgewa.
An gama ɗabi'a daga annabi, an gama ɗabi'a mai burgewa.